A fagen wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kusa kammala ɗaukar ɗan wasan Manchester City, Bernardo Silva, bayan da ɗan wasan na Portugal ya bayyana cewar zai bar Ingila a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ita ce a kan gaba a jerin ƙungiyoyin Italiya da dama da ke zawarcin ɗan wasan tsakiya na Netherlands da Manchester City, Tijjani Reijnders, wanda ya bar AC Milan zuwa Manchester City akan farashin fam miliyan 46 a bara. To a nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yi ƙoƙarin riƙe ɗan wasan gaba na Brazil, Endrick, a kaka, duk da sha'awar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Chelsea suka nuna kan ɗan wasan. To a nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad na fatan dakatar da tafiyar ɗan wasa Alex Remiro zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta hanyar baiwa golan ɗan ƙasar Spaniya sabon kwantiragi. A nan ma dai kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Coventry, Frank Lampard, yana son tsohon ɗan wasan Ingila Ross Barkley ya zama ɗan wasa na farko da kulob ɗin zai ɗauka a kaka, idan kwantiragin ɗan wasan mai shekaru 32 zai ƙare a Aston Villa a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta sanya golan Alisson Becker kan gaba a jerin 'yan wasan da take son ɗauka a kaka. Ɗan wasan na Brazil mai shekaru 33 na shirin shiga shekarar ƙarshe a kwantiraginsa a Anfield. To a nan ma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, Unai Emery, na cikin jerin sunayen waɗanda Real Madrid ke son ɗauka, amma yana da kwantiragi da ƙungiyar da ke buga gasar Premier har zuwa shekarar 2029. To ita ma Manchester United na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Portugal, Mateus Fernandes, wanda ake sa ran zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham idan ta faɗo daga gasar Premier League zuwa matakin Championship. Har ila yau, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dai na son sayar da ɗan wasan tsakiya na Uruguay, Manuel Ugarte, mai shekaru 25, ɗan wasan da ya buga wasa ɗaya kacal a gasar Premier tun lokacin da aka naɗa Michael Carrick a matsayin sabon kocin riƙon ƙwarya a watan Janairu. To a nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta gargaɗi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona game da zawarcin da take yi wa ɗan wasan bayanta Alessandro Bastoni bayan da ta kammala lashe gasar Serie A. Iyakacin labaran da za mu iya kawo muku a halin yanzu, kuna da damar ci gaba da bibiyan mu domin ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa a fagen wasanni.